Masu kallon mu, barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kamar koyaushe, a yau ma an danganta golan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Marc-Andre Stegen, kuma an rawaito cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Ittihad ita ce take zawarcin golan na Barcelona. Erling Haaland da Jude Bellingham suna cikin jerin waɗanda aka zaɓa don samun kyautar wasannin duniya ta Laureus na shekarar 2024. An danganta golan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Marc-Andre Stegen ƙungiyoyin Saudiya nan da wani lokaci, kuma an rawaito cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Ittihad ita ce take zawarcin golan na Barcelona. Dan wasan mai shekaru 31 na iya haɗuwa da ɗan wasa Karim Benzema, N'Golo Kante da kuma Fabinho a ƙungiyar da ke buga gasar Saudiya. Ramon Planes shine daraktan wasanni a Al Ittihad, kuma ya yi aiki da Barcelona a tsakanin shekarar 2018 zuwa shekarar 2021. Barcelona ba ta son rasa golan Ter Stegen, amma idan ta samu babban tayi daga ƙungiyar ta Saudiya, hakan zai iya taimaka mata wajen magance wasu matsalolinta na kuɗi. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid na iya kawo rudani ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich kan zawarcin ɗan wasan bayanta Alphonso Davies, a cewar jaridar Mundo Deportivo. Ɗan wasan mai shekaru 23 yana da kwantiragi da ƙungiyar ta Bayern Munich har zuwa shekarar 2025, amma saboda rashin kyawun tsarin kocin ƙungiyar Thomas Tuchel, yana fuskantar matsala da sabon kwantiragi, kuma zai iya barin ƙungiyar kyauta a kaka mai zuwa idan bai tsawaita zamansa ƙungiyar ba. Sky Sports Germany ta rawaito a farkon makon nan cewa an yi ganawa tsakanin Christopher Freund, wato daraktan wasanni na Bayern Munich, da wakilan ɗan wasa Alphonso Davies, yayin da taron ya kasance cikin kwanciyar hankali. Yanzu haka ya bayyana cewa sakamakon da ya fi dacewa shine Davies ya tafi Spaniya maimakon ya sanya hannu kan sabon kwantiragi. An ce an riga an yarda da sharɗan sirri da ƙungiyar ta Real Madrid. Ƙungiyar ta Real Madrid na son ta ba da euro miliyan 50 kan ɗan wasan na Canada, yayin da Chelsea kuma aka ce tana zawarcin mai tsaron bayan wanda ya buga wasanni 17 a kakar wasa ta bana. Ita ma Manchester City ana alakanta da sake komawa neman ɗan wasan Alphonso Davies. Kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid Carlo Ancelotti ya ce 'yan wasa Luka Modric da Toni Kroos da kuma Nacho Fernandez, wanda kwantiraginsu ya ƙare a kaka, za su iya nema wa kansu 'yanci domin yanke shawara kan ci gaba da makomarsu, ko zama a ƙungiyar ko barin ƙungiyar. Modric mai shekaru 38, wanda ya fara buga wasanni 11 kacal a kakar wasa ta bana, ana raɗe raɗin cewa zai ci gaba da zama a ƙungiyar bayan ya shafa shekaru 12 yana ɗaukar kofuna a ƙungiyar ta Real Madrid. Erling Haaland da Jude Bellingham suna cikin jerin waɗanda aka zaɓa don samun kyautar wasannin duniya ta Laureus na shekarar 2024. Manchester City na cikin ƙungiyoyin da za su iya lashe kyautar fitacciyar ƙungiya ta duniya, kuma ɗan wasan ta na gaba Haaland na cikin 'yan wasan da za su fice a bana. Ɗan wasan tsakiya na Ingila da Real Madrid Jude Bellingham da zakaran tseren mita 1500 na duniya Josh Kerr sun shiga cikin jerin sunayen waɗanda za su iya lashe kyautar. Haaland mai shekaru 23 ya ci ƙwallo 52 a wasanni 53 a kakar wasa ta bana ta farko da City ta yi nasara a manyan gasanni uku, inda ta lashe gasar Premier da kofin FA da kuma gasar zakarun Turai. Shi kuwa Jude Bellingham mai shekaru 20 ya zama babban ɗan wasa a Real Madrid bayan da ya koma ƙungiyar daga Borussia Dortmund kan kuɗi euro miliyan 103 a bara, inda ya ci ƙwallaye 20 a wasanni 29 a kakar wasa ta bana. Za a gudanar da bikin bayar da kyautar ne a birnin Madrid na Spaniya a ranar 22 ga watan Afrilun shekarar 2024.